Yana tambaya me laihin sayan kayan duwan waɗanda suke kama ma mutane, waɗanda suke kama ga mutane kuma daga baya su yi wantaransu, babu laihi. Saboda ba kai kakan gaba sanarwa suka yi suna saida, sai ka je ka sayi. Domin ƙa'idodi aka yi da kai da wato wannan ma'aikata mai kula da shige da hicen kaya. Wannan ƙa'ida kai baka cika ba, kuma sun neme ka, sun neme ka, ka zo ka cika ka kiya. Saboda haka sanannen abu ne, ba wani abu ne da ake na wuri-wuri ba. A dokance haka yake. Idan dan mutum ya je ya sayi ba laifi ba ne insha Allah. Na'am.
Sai tambayar shi ta bi ya ce, malam, menene hukuncin mutumin da ke biyan limamin sallah? To in lokacin in liman na asirta karatu, shi mamu menene aka shar'anta mai karanta?
Ban gane ba.
Mutumin da ke biyan liman sallah, sallar da ake asirta karatu, shi mamu menene aka shar'anta mai yayi ya karanta?
Idan mutum yana bin liman sallah ta ɓoye, to zai karanta Fatiha kuma ya karanta sura. A raka'a ta farko, raka'a ta biyu, matsayinka na mamu cikin sallar ɓoye, inda liman ya karanta Fatiha da sura, kai ma haka za karanta. Raka'a ta biyu ya karanta Fatiha, ka karanta Fatiha kawai. Shine abin da ake nema ga wanda ke bin liman. Na'am.
Sai tambaya ta uku, ya ce shi ne ya samu kanshi yana cikin yin sallah. To da ya zo zaman tahiya, maimakon ya karanta tahiya sai ya karanta suratul Fatiha. Shi ne ce me hukuncin sallar shi?
Wurin tahiya?
Wurin tahiya karanta Fatiha.
To ya yi ƙari kenan. Ya ƙara Fatiha kenan. Mutum ne ya zo wurin tahiya, maimakon ya karanta tahiya sai ya karanta Fatiha. Ko kuma a ce ya bar tahiya. Ita tahiya, a me hukuncinta?
Sunna ce.
Sunna ce mu'akkada ko sunna ce?
Mu'akkada.
Barinta yana sa a yi wani abu?
Yana sa a yi wani abu.
Barin tahiya fa. Ba barin zama ba. Akwai zama, akwai tahiya. Abu biyu ne. Na'am? Yana sa a yi wani abu? Saboda me? Me dalili? Qul hatu burhanakum. To kenan dai idan mutum ya yi haka, in dai ka yi zaman to sallar ka ta yi. Ka karanta wani abu, to kuma kaga ka karo karatun Fatiha a cikin me? Cikin sallah. Kamata yi tunda ka yi wannan ƙarin sai ka yi. Yawwa. Sai ka yi sujada ba'adi saboda ƙarin da ka yi. Na'am.
Sai masu bara addu'o'i.
Na'am.
Shikenan, sai masu bara addu'o'i.
Waɗanda suke bara addu'o'i, Allah ka san kowa, Allah ka biya mu kowa bukatun shi. Ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka raba mana asiri duniya da lahira. Allah ka sa mu kare da duniya lafiya. Allah ka ba ƙasashen mu lafiya da zaman lafiya da haɗin kai. Ka kawo ci gaba cikin ƙasashen mu ya Allah. Allah ka kawo aiki mai albarka. Allah ka ƙara ma musulunci girma da ɗaukaka. Allah ka watsa taron kafirci da kafirai ya Allah. Allah ka kawo ƙarshen su ya Allah. Allah, wannan gwagwarmaya da ake a cikin duniya, Allah ka ba musulunci cin nasara ya Allah. Ka ba musulmi cin nasara a ciki ya Allah. Allah ka ba musulunci ɗaukaka da girma da faɗaɗa a ciki ya Allah. Allah ka watsar da kafirci a cikin wannan fitina da muke ciki ya Allah. Allah ka kawo ƙarshen kafirci da kafirai ya Allah. Allah ka amsa mana addu'o'in mu ya Allah. Wani azumi da za mu kaiwa na 15, Allah ka sa mu kai shi lafiya ya Allah. Kuma Allah karɓe shi gare mu ya Allah. Kuma Allah ka sanya mana shi cikin sikelin kyawawan ayyukan mu ya Allah. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ƙara musu. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama, Allah ka sa su huta. Allah ka hada mu da su gida aljanna. Allah ka shirya mana matasan mu, samarin su da ƴan matan su ya Allah. Allah ka raba su da lalacewa ya Allah. Allah ka raba su da mugayen ɗabi'u ya Allah. Allah ka raba mu da zaman banza da zaman kashe wando ya Allah. Ka ba mu ilimin da zai amfane mu duniyar mu da lahirar mu ya Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.